فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وأسعد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka na Ibrahim Dasuki da ke a nan shiyar gidan Bahuri a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kowace ranar Asabar. Yau Asabar 13 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1434 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan daga a cikin babin da ke magana kan daidaituwa bayan an ɗago daga ruku'i da abubuwan da ake karantawa idan an ɗago daga ruku'i. Za mu tashi wa kana yarfa'u yadayhi inda hadha al-i'tidal. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان يرفع يديه عند هذا الاعتدال على الوجوه المتقدمة في تكبيرة الإحرام، ويقول وهو قائم كما مر آنفا: ربنا ولك الحمد. وتارة يقول ربنا لك الحمد. وتارة يضيف إلى هذين اللفظين قوله اللهم. وكان يأمر بذلك فيقول: إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد، فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. وكان تارة يزيد على ذلك إما ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، وإما ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. وتارة يضيف إلى ذلك قوله: أهل الثناء والمجد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وتارة تكون الإضافة ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وتارة يقول في صلاة الليل: لرب الحمد لرب الحمد، يكرر ذلك حتى كان قيامه نحوا من ركوعه، نحوا من ركوعه الذي كان قريبا من قيامه الأول. وكان قرأ فيه سورة البقرة: ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. قاله رجل كان يصلي وراءه صلى الله عليه وسلم بعدما رفع صلى الله عليه وسلم رأسه من الركعة وقال: سمع الله لمن حمده. فلما انصرف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من المتكلم آنفا؟ فقال الرجل: أنا يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لقد رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أولا.
Muna cikin babin abubuwan da ake karantawa idan an ɗaukako daga ruku'i. Satin da ya wuce mun ce za a kawo har da wasu abubuwa ko? A kawo su yanzu ko sai wani sati? Na ji ban ji an sawa taku ta yi daidai ba. To shikenan, daga wannan gehen wani ya tashi karanta min guda uku. Bismillah. Subhanakallahumma bihamdika Allahumma gfirli. Haka yake? Tayyib. A'a. Wa ruhu, sai mai kuma? Ko biyu aka ce?
Akwai da muka ce, akwai ka'ida da muka sa, ita ne manta ya muka sa biyu bancin wane amma. Ok, to don haka ya kawo biyu kenan ko? Eh, to kai ƙoƙari. Sai wa kuma waje kawo mana a nan tsakiya? Bismillah, ga wani littafi. Ba shi. Ɗaya daga wannan, daga nan tsakiya wani ya karanta muna. Waje karanta muna daga nan tsakiya, daga nan tsakiya, daga nan tsakiya. Ga mai hula, bismillah. Shi ne satin da ya wuce mun sa. Amma kan karanta muna waɗanda ya karanta. Bismillah. Asha, wannan amincewa da shi batun satin da ya wuce. Wancan ya karanta shi. Bari ka ba wani chance. Ga wani mai hula can, bismillah.
Ha, shiru.
Wancan ya karanta shi.
A gaba ɗaya zai kawo.
Ka kawo biyu, ka kawo biyu, ka kawo biyu, ka kawo biyu. Kakka da an shi, bismillah. Ba shi. Ɗaya daga wannan gehen. Wai ka na daban mai baka hula.
Saurara.
Dawo farko. Allahumma laka raka'atu.
Wa bika amantu wa laka aslamtu. Anta rabbi. Khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azmi
wa azmi. Amma ka gyara wa azami yake, ci gaba.
Wa fi riwayatin wa 'azmi.
Amma ka san cikin sallah ba za ka karanta wa fi riwayatin ba. Ɗaya.
Wa mastaqaltu bihi qadami.
Wa mastaqallat bihi qadmi.
Lillahi rabbil alamin.
Ah, bai ƙara, eh, haka ne. Haka ne. Kawo wani ɗaya. Kawo cikin waɗancan, cikin waɗancan kawo.
Subuhun qudus rabbul malaikati war ruh.
To ƙara wani ɗaya, an yi ta faɗi ne yanzu, ko yanzu kana hawace shi.
Subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azma.
Ahsant. Kai ma ka yi ƙoƙari. An shiga littafi. To shi kenan mu tsaya. A sati mai zuwa ya fi wahala. Sati mai zuwa sai mu ce da wannan da wannan za mu yi yau. Idan sarki ya ce duk wanda ya mai waƙa zai ba shi kyauta, sarki ya mai waƙa mai daɗi sai ya zo ya ce ai waƙa shi ce. Sai ya zo da ya ɗanai da baiwatai. Ya zo sai ya ce wannan waƙa ce, in waƙa kace karanta, sai ya koma karanta, dama ya ji ta so ɗaya sai ya koma karanta ta. Sai ya ce ba ni ba har ɗana ya iya, yanzu ɗana ya ji a so biyu kenan, ya ji a gare shi, ya ji a gare shi. Sai ɗana ya karanta, sai ya ce har ɓoye gidanmu ma saboda da muke yawan karanta ta, ita ma ta iya, bismillah. Ita kuma ta ji a so uku kenan sai ta karanta.
Allahu akbar.
Ya yi ta samun kyautuka, sai an shi kyauta sai a bashi. Duk wani wanda ya yi sai ya ce lalle tashi ce. Rannan sai wannan yayi wannan waƙa mai wuya, ina tsammanin Sautu Sabili Bulbuli, wannan mai waƙa mai shi asali ya wani yayi ta ya ce to kai yanzu, sai ya kasa maimaitawa. Sai haka mun ka ce wanda ya karanta guda kai zan cikin wancan ne mai ƙwaƙwalwa, sai ya ce shi ya hardace, bancin yanzu ya jiya ya hardace. Tayyib.
Kana yarfa'u yadayhi.
Wa kana yarfa'u yadayhi, shafi na nawa ne?
Shafi na 136.
Wa kana yarfa'u yadayhi inda hadha al-i'tidal. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana daga hannun shi lokacin da ya daidaitu tsaye, wajen daidaituwa tsaye. Alal wujuhil mutaqaddimati fi takbiratul ihram, kamar yadda ya wuce mu a takbiratul ihram, ya wuce mu a takbiratul ihram. Ko ya daga su zuwa ina? Na'am, ko kuma ya daga su zuwa kunne ko? Tayyib. Wa yaqulu wa huwa qa'imun, sai ya ce bayan ya daidaitu yana tsaye, kama marra anifan, kamar yadda ya wuce ɗazu, sai ya ce rabbana walakal hamdu. Ko wa taratan yaqulu rabbana lakal hamdu. Mi an ka cire? Wawun ko? Na farko rabbana walakal hamdu, na biyu rabbana lakal hamdu, na uku kuma wa kana wa taratan yudhifu ila hadaini al-lafdhaini qawluhu, wani lokaci sai ya ƙara cewa Allahumma. Don haka na uku da na huɗu kenan. Don haka yanzu kala huɗu ne: ko ka ce rabbana walakal hamdu, ko ka ce rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana walakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Mun fahimta ko? Duk kala huɗu.
Da ka hardace Allahumma, da ka ce rabbana walakal hamdu, to na biyu wawun zaka cirewa. Na uku kuma ta ɗaya ce, sai ƙara mata Allahumma. Na huɗu kuma ta biyu ce, sai ka ƙara mata Allahumma. Rabbana walakal hamdu, rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu, Allahumma rabbana lakal hamdu. Duk wanda mutum ya ce yayi, kuma dukkanin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su, kuma abin da yafi daidai, wata ran ka ce Allahumma rabbana walakal hamdu, wata ran ka ce Allahumma rabbana lakal hamdu, wata ran ka ce rabbana walakal hamdu, wata ran ka ce rabbana lakal hamdu. Abin da daidai shine kai wannan yau, gobe kai wannan, sai ya kasance kai duk yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa kana ya'muru bi dhalika, Annabi sansan yana umurni da ayi haka, a ce rabbana walakal hamdu. Fa yaqulu, ya ce idza qala al Imamu sami Allahu liman hamidahu faqulu Allahumma rabbana lakal hamdu. Annabi ya ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku ce Allahumma rabbana lakal hamdu. Fa innahu man wafaqa qawluhu qawlal mala'ikati, duk wanda ce wanda yayi ta yi daidai da ce wanda mala'iku suka yi, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta mai duk abin da ya gabata na zunuban shi. Kun ga ba kamar falla bace ko? Wataratan yazidu ala zalika, wataran yana karawa akan haka, bayan ya ce Allahumma rabbana walakal hamdu, imma ko ya ce mil'us samawati wal ardi wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd, ko ka ce mil'u ko ka ce mil'a, duk yana ɗauka. Ai alhamdu mil'us samawati, ko kuma ani mil'as samawati, cike da sama da ƙasa, wa ma shi'ta min shay'in ba'd, da duk abin da ka ga dama Allah cike da shi godiya. Wata annabi na karanta wannan. Wa imma wata ya ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Wata ya ƙara, me bambancin wannan da wancan? Wa ma bainahuma ko? Tayyib. Wa taratan yudhifu ila dhalika qawluhu, wataran kuma ya ƙara ya ce, bayan ya ce mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, sai ya ce ahla ath-thana'i wal majd la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Na farko jaddi da kasara, na biyu kuma jaddu da dhamma. Ina fata mun fahimta ko? Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Wata ya ƙara haka ya ce ahla thana'i, ya Allah kai ne ma'abuci yabo, wal majdi, kai ne ma'abuci girmamawa, la mani lima ataita, Allah babu mai hana duk abin da ka basuwa, wala muti lima mana'ta, babu mai ba da abin da ka hana kuma, wala yanfa'u dhal jaddi, mai girma da ɗaukaka da kusanta da jahi da zama babba, wannan baya amfani ne minkal jaddu, wannan girman baya amfani ne gare ka. Ba za a ce ma Allah, Allah ga yan dan wane ne shi kowa kuɗi, Allah ga ya dan mallan ne, Allah ga ya dan sarki ne. Ana ce ma Allah haka nan? Duk wani takama da wani girma, ko dan annabi kake, dan manzo Allah kake, baya amfanan ka. Tambayoyin da ake ta yawan yi na cewa menene hukuncin dan zina, yana da zunubi, zai bai shiga aljanna ko yana shiga aljanna? Yau ɗin nan da mai na ga Sheikh Muhammad, Sheikh Abdul Wahab, Mala Abdul Wahab Kano, yana ansa tambayoyi a Sunna TV, ya mai irin wannan tambaye. Sai yake cewa Sheikhul Islam bin Taymiyya ya ce ka'ida ce inda kowa Allah nasaba asalin kowa bai amfani ne, sai dai asali ma ya cutar, amma amfani asalin kowa bai amfani ne. Don shi duk cikin Qur'ani da hadisi babu inda aka taba cewa ga wata aljanna da aka keɓance wannan ta ɗiyan annabawa ce, wannan ta ƙannan annabawa ce, bale daɗa wani wanda ba su ba. Kaga duk wani nasaba da iyaka ɗan annabawa ko ƙanin annabawa, to gaba ɗaya babu wata aljanna da aka taɓa keɓancewa. Ba ka taɓa karanta an ce wannan ya keɓantu sai ɗiyan annabawa ka karanta wannan karatun, sai ɗiyan annabawa adda wannan lada ko adda wannan aljanna. Haka musulunci gaba ɗaya bai kula da asalinka. Allah tabaraka ta'ala cewa yi wal asr innal insana lafi khusr, sai ya ce illa alladhina hum indahum nasab, illa alladhina amanu. Kawai shi ake kula da shi. Baya an ga an wuce ta, ko dan wa kake, ko dan babban mallami kake, ko dan annabi kake, ko dan mai kuɗi, ko dan basarake, ko ba dan kowa ba, ko ta hanyar zina aka samu mutum, illal ladhina amanu shi ake dibi. Yayi imani, in yayi imani shi ya riga ya take can baya, bata cuta ce da komai. Tayyib. Saboda haka wannan addu'a take cewa duk mai nasaba, mai wani girma inda Allah, girman baya amfani. Wataratan takunu al-idafa, wataran kuma ƙarin sai ya kasance Allah, Annabi san sai ya ce mil as-samawati wa mil al-ardi, Allah godiya ta tabbata gare ka cike da sama da cike da ƙasa, wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, da duk abin da ka so ma wanda ba sama da ƙasa ba. Ahla thana'i wal majd, Allah kai ne ka fi cincinta da yabo, kai ne ka fi cincinta da girmamawa. A haqqu ma qala al-abdu, mafi cincinta abin da bawa ya ce, sai ya ce wa kulluna laka abdun. Wannan shi ake ce ma wa kulluna laka abdun, shi ake ce ma jumla i'tiradiyya. Ina fatan mun fahimta ko?
Jimla itiradiyya, watan annabi sun sai yana magana, asalin magana take a haqqu ma qala al-abdu Allahumma la mani alima ataita. Mafi cincinta abin da bawa ya ce shine Allahumma la mani alima ataita. Amma da annabi ya ce a haqqu ma qala al-abdu, mafificin abin da bawa ya ce, sai ce kulluna laka abdu, kuma duk bayan ka muke. Ina fata mun fahimta ko? Wata mafi cincinta abin da bawa ya ce ba shine wa kulluna laka abdu yake fara ba, yana fara da mi? Allahumma la mani alima ataita. Kun fahimta ko? Jimla itiradiyya. Tayyib. Akwai ta da yawa cikin Qur'ani. Maryam, mahaifiyar wata hayi Annabi Isa alaihi salam, Hanna, rabbi inni nazartu laka, tana cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni, bayan ta haihu, falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal, haka ne da ni faɗi. Qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa. Ita magana da ta yi shine ta ce walamma lokacin ta gama ta haihuwa, qalat rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal unsa, shine maganar ta. Ina fata kun fahimta ko? Sai Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, ai Allah ya san abin da ta haifa. Sai aka ci gaba da maganar ta wa laysa dhakaru kal unsa. Ina fata mun fahimta ko? Jumla itiradiyya, wata jumla ta zo. Akwai wata ƙira da karanta wallahu a'lamu bima wada'tu, kamar ita ta yi ma kanta itiradi, kamar da annabi ya yi ma kai da itiradi nan, kamar tana cewa rabbi inni wada'tuha untha, ya Allah mace ne haihuwa. Sai ta tuna ai Allah ya san, ce wallahu a'lamu bima wada'tu, Allah ya fi ni sanin abin da na aje. Sai ci gaba cewa walaysa dhakar kal untha, kuma ga namiji ba irin mace ba ne, na yi alƙawarin zai yi wancan abun. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahaqqu ma qala al abdu, mafificin cincinta abin da bawa ya ce. Sai annabi ya ce kulluna laka abdun, kuma dukkanin mu bayi muke. Menene mafi cincinta abin da bawa ya ce? Allahumma la mani alima a'taita, Allah babu mai hana abin da ka basuwa, wala muti lima mana'ata, Allah babu mai bayar da abin da ka hana, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, duk mai wani girma da wani kusanci baya amfana inda kake ya Allah. Kaga wannan addu'a akwai cikakken tauhidi ciki, sannan akwai cikakken kwantar mabawa da hankali ciki. Ka san cewa abin da Allah ya baka, ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun liyusibaka. Annabi sun sace rufi'atil aqlamu wajaffati as-suhuf, alƙalamin da an kai rubutu da shi an ɗauke, bale ka ce a kawo a gyara rubutu. Wajaffati suhuf, to ya ɗauke alƙalami, ai zai yi akwai kuhantar dawa sai a gyara, to ta bushe shikenan, babu wani gyara da za a yi. Shine duk abin da ya same ka bai kuskuren ka, duk abin da ya kuskuren ka bai yiwa ya same ka. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wannan hadisin babu mai hana abin da ka samu, babu mai samar da abin da, babu mai ba da abin da ka abin nan ko komai na Allah ne. Wataratan yaqulu fi salatin laili, wataran cikin sallar dare annabi sun sai cewa li rabbi alhamdu, li rabbi alhamdu, godiya ta tabbatar ma Ubangiji na, godiya ta tabbatar ma Ubangiji na. Wa yukarriru dhalika, yayi ta maimaita haka hatta kana qiyamuhu nahwan min ruku'ihi, har sai tsayuwa ta rabbana walakal hamdu ta yi daidai da ruku'i ne, alladhi kana qariban min qiyamihi al-awwal, wannan ruku'in da yayi kusa da tsayin da yayi. Kun mun fahimta ko? Yanzu ina annabi sun sai ta maimaita li rabbi alhamd, li rabbi alhamd, zai yi ta maimaitawa har sai ya kai tsayin da yayi bayan tasowa daga ruku'i, ya kai tsawon ruku'in da yayi. Shi kuma ruku'in da yayi yayi kusa ga tsayin da yayi, tsayin da yayi kuma me karanta? Wa kana qara'a fihi suratul baqara, ya karanta suratul baqara da tsayi. Kun ga kenan yana dadewa ya ɗauko ya ce sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd ko? Na goma yakan ce rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Yace Allah godiya ta tabbatar maka, godiya mai yawa, kyakkyawa, mai albarka cikinta, mai albarka gare ta, kamar yadda Ubangijinmu yake so, kamar yadda Ubangijinmu ya yarda. Qala hu rajulun kana yusalli wara'ahu sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya ce ya faɗi wannan addu'ar da ya yi sallah bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yaushe ya faɗe ta? Ba da ma rafa'a ra'sahu min raka'ati, bayan ya ɗauka ne daga ruku'i sai ya faɗe ta. Ya ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda.
Na'am.
Wa qala, sai annabi sun sai ya ce, wa qala, bayan annabi ya ɗauka ne ya ce sami Allahu liman hamidahu, sai ya ce hakan can. Falamman sarafa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lokacin da annabi sallallahu alaihi ya ɗauka ko daga ruku'i sai ya ce manil mutakallimu anifan, wa ya faɗi wa'annan maganganun na ɗazu? Fa qala rajulu, sai mutumin ya ce ana ya rasulullah, ni faɗe su ya rasulullah. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam laqad ra'aytu bid'atan wa thalathina malikan, malikan ko malakan? Menene bambancin malikan da malak?
Malakan.
Me bambancin mai kasara da mai fataha? Malikan ko malakan?
Mai kasara mai
A'a, Alaramma. Na'am, bismillah.
Malam, mai kasara ya ɗaukar mala'ika guda. Mai kisra ya ɗaukar
Mm.
Ci guda ka faɗi guda. Bai mu samu ga wancin. Bismillah, eh? Eh? A wanda bai sani ba kai magana, kai ƙoƙari, amma dai wanda bai sani ba kai magana, wanda ya sani ya faɗi. Bismillah, ɗazu kai attempt, ta yi tsaye mana. A'a, zamna. Bismillah. Ta yi tsaye kowa ya gane ka. Mumtaz. Mai kasara sarki yake nuhi, Malik. Ba ku jana cewa Malik Fahad, Malik Abdallah, Malik wa, an ce Malik da kasara yana nufin sarki. Ya an ce Malak da fataha yana nufin mala'iki. Don shi aka cewa Maliki yawmiddin. Allah na shi kasara domin Allah shine sarki, shine sarkin kowa, shine shugaban kowa. Ina fatan mun fahimta ko? Annabi sansan ya ce laqad ra'aitu. Ina ne? Ban baka komi ba? Me ya kamata in baka? Na? CD kaka so? To bismillah. Menene? Ina muke? Annabi sansan ya ce laqad ra'aitu bid'atan wa thalathina malakan, na ga mala'iki 30 da wani abu, yabtadirunaha, suna gaggawa game da ita, ayyuhum yaktubuha awwalan, wa zai fara rubuta ta? Kowa sauri ya kai, ya ce ni zan fara rubuta, ga mai girma ce inda Allah. Kun ga mala'iku suna gaggawa su rubuta ta don sun san ɗaukakar ta. Kaga wanda ya ce ta yana da babbar ɗaukaka da kusanci inda Allah. Tayyib. Idalatu hadal qiyam.
إطالة هذا القيام ووجوب الاطمئنان فيه. وكان صلى الله عليه وآله وسلم يجعل قيامه هذا قريبا من ركوعه كما تقدم، بل كان يقوم أحيانا حتى يقول القائل قد نسي من طول ما يقوم. وكان يأمر بالاطمئنان فيه، فقال للمسيء صلاته: ثم ارفع رأسك حتى تعتدل قائما، فيأخذ كل عظم ما أخذه.
Kullu udwin.
كل عظم.
Udwin. Ko ba udwin ba ne? Mina na.
فيأخذ كل عظم.
Azmin, okay.
كل عظم ما أخذه. وفي رواية: وإذا رفعت فأقم صلبك وارفع رأسك حتى ترجع العظام إلى مفاصلها.
Mafasili.
مفاصلها. وذكر له أنه لا تتم صلاة لأحد من الناس إذا لم يفعل ذلك. وكان يقول: لا ينظر الله عز وجل إلى صلاة عبد لا يقيم صلبه بين ركوعها وسجودها.
Italatu hadha alqiyami wa wujubul itmi'inani fihi. Tsawaita wannan tsayuwar da ake an ɗauko daga ruku'i ana son a tsawaita ta, sannan yana wajaba a natsu a cikinta. Muke nuna haka? Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaj'alu qiyamahu hadha qariban min ruku'ihi. Annabi san sai yana sa wannan tsayuwar da ya kai kusan ruku'i ne, kama ta kaddama, kama yadda ya wuce. Bal kana yaqumu ahyanan, wani lokaci ma ya kasance yana yin tsayuwa hatta ya qula alqa'ilu, har mai magana ya ce, wani ya ce qad nasiya, annabi ya mance fa, kila ya aza tsayuwa ce yake ta karatu. Ina fatan mun fahimta ko? Saboda yake tsawaita shi. Kaga wannan shi ke nuna kuskuren masu da an ɗauko sami Allahu liman hamidahu sai a koma, an aza ko cewa wai wannan ba a ma tsayawa, da an ɗauko ake komawa. Annabi sallallahu ya kasance idan ya yi tsayuwa wata ran sai wani ya ce ya mance, kila ya aza tsayuwar karatu ce yake yi saboda yake tsawaita shi, min tuli ma yaqumu, saboda tsawon tsayuwar da yake yi. Wa kana ya'muru bil ithmi inani fihi, annabi sallallahu ya kasance yana umurta a natsu a cikin tun kuciya da sauri a gama tana da haɗari ƙwarai da gaske. Mutane suna ta yawan tambaya, ko wani ya tambaye ni wanda ya ji karatun ta kasi ya ce to in mutum ya yi yana bayan limamin da shi ka ya abin nan, sai ce ba dole ba ne sai ya bi shi sallah ai ko, sai ya je inda wani, yanzu limamai alhamdulillah suna da yawa, sai ya je inda yake samun wanda yake natsuwa baya ne ya yi sallah lafiya kalau. Shi ma liman in ya ga cewa mutane na wacewa don bai iya sallah ba, kaga dole ya gyara sallah ta shi ma ko. Saboda haka haka ya kamata a yi, a natsu cikin sallah, wanda bai natsu cikin sallah ba baya da ita. As-sujudu.
السجود. السجود. ثم كان صلى الله عليه وسلم يكبر ويهوي ساجدا، وأمر بذلك المسيء صلاته، فقال له: لا تتم صلاة لأحد من الناس حتى يقول سمع الله لمن حمده حتى يستوي قائما، ثم يقول الله أكبر، ثم يسجد حتى تطمئن مفاصله. وكان إذا أراد أن يسجد كبر ويجافي يديه عن جنبيه ثم يسجد. وكان أحيانا يرفع يديه إذا سجد.
Tayyib. Yace as-sujud, yanzu mun kawo sujuda ko? Da kun ga yanzu muna da abubuwan da za mu hardace da yawa ai ko? Don shi nace 10 nan, 10 nan, 10 nan wani sati in Allah ya yarda, ko abin da bai kai 10 ba. Saboda haka yanzu me ya kamata mu hardace cikin wancan na ɗaukowa daga ruku'i? Nawa ya kamata mu hardace? Guda nawa ne? Guda 10. To shi kenan, hardace uku. A hardace uku. Yayi daidai? Cikin 10 yayi daidai ko? Tayyib. Wanda ya haddace mai tsawo ko bai haddace uku ba, to inda ya haddace biyu, in akwai kyauta za a bashi, in akwai kyauta. Tayyib. As-sujud, sujuda. Ya Annabi san yake sujuda. Thumma kana sallallahu alaihi wa sallam yukabbiru wa yahwi sajidan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kabbara, sannan ya sunkuya zuwa sujuda. Yana kabbara kenan, yana sunkuyawa zuwa sujuda. Shine wa yahwi sajidan, yukabbiru wa yahwi sajidan. Yana kabbara, yana sunkuyawa zuwa sujuda. Allahu akbar, ya je zuwa sujuda. Wa amara bidhalika al-musi'a salatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurci al-musi'a salatihi da ya kabbara yana sunkuyawa. Faqala lahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, la tatimmu salatu li ahadin minan nasi, sallar ɗaya daga cikin mutane ba za ta cika ba hatta ya ƙula, har sai ya ce sami Allahu liman hamidahu, har sai ya ce sami Allahu liman hamidahu hatta yastawiya qa'iman, har sai ya tsayu tsaye kenan, ɗaukowa daga sujuda ko. Thumma yaqulu, sannan ya ce Allahu akbar, thumma yasjudu, sannan ya yi sujuda hatta tatma'inna mafasiluhu, har sai gabbai ne sun natsu cikin sujuda. Don haka sai ka ce Allahu akbar, sai ka yi sujuda, sai kasance gabbai sun natsu cikin sujuda. Saboda haka Annabi sun sai umuci musu salatihi. Don haka za a yi kabbara, kuma kabbara ana yin ta ne ana tafiya. Duk inda ake kabbara cikin sallah ana yin ta ne ana tahowa, ana tahowa da ita wajen wani rukuni da za a tafi. Wa kana idza arada an yasjuda kabbara, ya kasance idan ya yi niyya yayi sujuda, wata ya tafi sujuda, zai kabbara. Wa yujafi yadayhi an jambaihi, ya nisantar da hannaye ne daga gehe ne, baya macewa haka kamar yadda za mu ji ƙarin bayani. Thumma yasjudu, sannan ya sujuda. Wa kana ahyanan yarfa'u yadayhi idza sajada, ya kasance wani lokaci idan zai na sujuda yana daga hannaye ne. Mun fahimta ko? Wani lokaci yana daga hannaye ne, amma bai da kyau ka tabbata kana daga hannayenka, domin wasu sahabbai sun ruwaito sun kore yana daga hannaye ne akan a wannan wurin, wasu kuma sun ruwaito sun tabbatar da yana dagawa. Don haka babu laifi wataran in ka daga hannunka za kana sujuda da ka taso sami Allahu liman rabbana wa lakal hamdu, ka daga hannunka ka je wajen sujuda. Tayyib, mu karanta.
الخرور إلى السجود على اليدين. وكان يضع يديه على الأرض قبل ركبتيه، وكان يأمر بذلك فيقول: إذا سجد أحدكم فلا يبرك كما يبرك البعير، كما يبرك البعير، وليضع يديه قبل ركبتيه. وكان يقول: إن اليدين تسجدان كما يسجد الوجه، فإذا وضع أحدكم وجهه فليضع يديه، وإذا رفع فليرفعهما. وكان يعتمد على كفيه ويبسطهما ويضم أصابعهما ويوجهها قبل ويضم أصابعهما ويوجهها قبل القبلة.
ويضم أصابع. أحسنت.
وكان يجعلهما حذو منكبيه وأحيانا حذو أذنيه، وكان يمكن أنفه وجبهته من الأرض. وقال للمسيء صلاته: إذا سجدت
للمسيء صلاته، مضاف مضاف إليه ne, ba fa'ili da maf'ul.
اسم الفعل.
Ba shi ba ne, ba shi ba ne. Lil musi'i salatihi, karanta haka nan.
وقال للمسيء صلاته: إذا سجدت فمكن لسجودك.
Famakkin.
فمكن لسجودك.
أحسنت.
وفي رواية: إذا أنت سجدت فأمكنت وجهك ويديك حتى تطمئن كل عظم منك إلى موضعه.
أحسنت.
وكان يقول: لا صلاة لمن لا يصيب أنفه من الأرض ما يصيب الجبين.
Ahsant, yayi kyau. Ina ganin mu tsaya nan sai mu yi wannan. Al-khururu ila sujudi ala al-yadaini, tafiya zuwa sujuda da hannaye. Me yake nufi da wannan? Kun ga mun yi magana ɗaukakowa daga ruku'i ko? In za kana sujuda kana tsaye, hannunka zai fara kaiwa ƙasa ko gwiwarka zai fara kaiwa ƙasa? Ina fatan mun fahimta ko? Ya kamata in tashi in gwada muku, to amma mu bari sai mun karanta gaba ɗaya. Mun karanta zuwa nan. Wa kana yada'u yadayhi ala al-ardi qabla rukbatayhi.
Mallam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kai hannaye ne ga ƙasa kafin guwayyunai. Mun fahimta ko? Wa kana ya'muru bidhalika, Annabi sallallahu alaihi ya kasance yana umurni da wannan. Fa yaqulu, Annabi sallallahu sai ya ce, idza sajada ahadukum, idan ɗayan ku yayi sujuda, fala yabruk kama yabrukul ba'ira, kada yayi ya tsugunna kamar yadda raƙumi ka tsugunnawa, wal yadha yadayhi qabla rukubatayhi, ya fara aza hannun shi kafin ya aza guwayunai. Wa kana yaqulu, Annabi sallallahu ya kasance yana cewa, innal yadaini tasjudani kama yasjudul wajha, haƙiƙa hannuwa biyu suna yin sujuda kamar yadda huska take yin sujuda. Fa idza wada ahadukum wajhahu, idan ɗayan ku ya aza huska tai, falyadha yadayhi, su ma hannayen ya aza. Fa idza rafa'a falyarfa'uhuma, idan ya ɗauka ko ya ɗauka hannuwan. Ɗayyib, kun ga yanzu ya ce mana da mi ake fara zuwa? Da hannu ko? Wannan matsala ce mai saɓani tsakanin malamai. Ga wannan hadisin ya zo, kana yada'u yadayhi qabla rukubatayhi, Annabi sallallahu ya kasance yana aza hannaye ne kafin guwayu ne ko? Wasu malamai sai suka tafi akan haka, cewa za a fara aza hannu akan gwiwa. Me dalilin su wannan hadisi? Asali wannan hadisi yana Sahih Bukhari. A Abdullahi bin Umar, Imam Bukhari ya kawo athar, kana Ibn Umar yada'u yadayhi qabla rukubatayhi. Abdullahi bin Umar ya kasance yana aza hannu nai kafin ya aza guwayu nai. Bakin na Imam Bukhari ya kawo. Imam al-Hakim ya kawo shi da sauran ciko nai. Wa yadhkuru dhalika ila nabi, ko wa yudhifu dhalika ila nabi sallallahu alaihi wasallam, yana jingina ka ce annabi ne ga yana yin haka. Ina fata mun fahimta ko? Yanzu kuma ji abin da Abdullahi bin Umar ya ce ko? Sai muka samu wani hadisi wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito da Imam Tirmizi da Imam Nasa'i daga Wa'il bin Hujr. Wa'il bin Hujr ya ce, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli fa wada'a rukbatayhi qabla yadayhi. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai dai ga ya aza gwiwa tai kafin ya aza hannuwa ne. Kaga sabanin wannan ko? Sai kasance wa'ancan suna da wannan hadisin, wannan suna da wannan hadisin. Imam Tirmidhi bayan ya fidda wancan hadisin wanda na faɗi cewa Annabi sun suna aza guwayu ne kafin aza hannuwa ne, sai ya ce wal amalu ala hadha inda akthari ahli ilmi, mafi yawan malamai duk sun tafi akan cewa haka ake yi. Me aka fara azawa? Guwayu ake fara aza kafin aza me? Kafin aza hannu. Kun ga mun samu wannan ya ce hannu, wannan ya ce guwayu ko? Sai aka samu wannan hadisin na uku. Annabi sansa ya ce idza sajada ahadukum, idan ɗayan ku zai yin sujuda, fala yabruk kama yabrukul ba'ir, kada ya tsugunna kamar yadda raƙumi ka tsugunnawa, wal yadha yadayhi qabla rukubatayhi. Zuwa nan kada ya yi sujuda kamar yadda raƙumi kai da ya tsugunna kamar yadda raƙumi ka ta ya tsugunnawa. Zuwa nan gaba ɗaya malamai sun yarda da shi, sun an sai cewa hadisi ne ingantacce. Wal yadha yadayhi qabla rukubatayhi, ya fara aza hannuwa ne kafin ya aza guwayu ne. Wayancan malamai suka ce wannan da'ifi ne, wannan ya juya abin da Annabi ya ce ya fara aza guwayu ne kafin ya aza hannu ne. Shi kuma mai ruwaitowa sai ya yi kuskure, sai ya ce fara aza hannu ne kafin ya aza guwayu ne. Don me kun ce ya yi kuskure? Suka ce domin raƙumi, Annabi cewa ka a yi raƙumi, shi kuma raƙumi guwayu hannu ne ka fara aza kafin ya aza guwayu ne. Ina fata mun fahimta ko? Mun fahimci abin da dalilin su. Kun ga mun samu na farko hadisi biyu, wancan ya ce Annabi yana fara aza hannu ne ko? Wannan hadisin kuma ya ce Annabi na fara aza guwayu ne. Sai mun ka samu na uku, kamar hadisin ya zo ya raba mu da gardama. To sai hadisi ya ce kada ɗayan ku yayi sujuda kamar da raƙumi ka sujuda. Zuwa nan kowa ya yarda da wannan. To ya raƙumi ka sujuda, sai cikin hadisin sai ya ce mutum ya fara aza hannu ne kafin ya aza guwayu ne. Sai ka ce a'a, ba haka Annabi ya ce ba. Hadisi ya samu kalbi, akwai wani abu da ya ce ma kalbi cikin hadisi. Abinda Annabi ya ce ya fara aza guwayu ne sannan ya aza hannu ne, sai ya juye. Dalilin mu shine raƙumi guwayu hannu ne ya ka fara azawa ba guwayu ne ba. Raƙumi akwai wanda ya sanya da raƙumi ke tsugunawa? Akwai yadda malamai da yawa sai da suka fita, su Bin Baz da wasu malamai sai da suka fita da raƙumi aka kawo shi ya tsuguna duk akan wannan hadisin, domin wannan hadisin ya kawo tattaunawa tsakanin malamai. Raƙumi nan yake fara azawa. Sai suka ce to ai nan ne hannun raƙumi. Eh, nan ne hannun raƙumi. Sai aka ce a wancan suka ce ba nan ne hannun raƙumi ba. Ala kulli halin, ƙauli mafi inganci ga wannan matsala shine wanda ya fara aza hannu yayi daidai, wanda ya fara aza guwayu yayi daidai. Wannan shine fahimtar Bin Baz, Allah ya mai rahama. Wannan shine fahimtar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya mai rahama. Kafin shi wannan ita ce fahimtar Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a, Imam Ahmad, Allah ya mai rahama. Kafin shi wannan ita ce fahimtar Imam Malik bin Anas, Allah ya mai rahama. Dukkanin sun tafi cewa wanda duka aza yayi, domin dukkanin hadisan biyu sun inganta. Kowane yayi ƙoƙarin da'afa wani hadisi, wa'ancan sun da'afa wancan hadisin, wa'ancan sun da'afa wannan hadisin. Mafi yawan mallamai kan sun tafi akan cewa guwayu ake azawa ba hannu ba, amma tun daga hadisin da ya nuna shi ma ana aza hannu, don haka abin da ya daidai mu ce na hannu ya inganta, na guwayu ya inganta. Don haka duk wanda ka aza ka yi daidai, duk wanda ka aza akwai hadisi musamman da ya magana akan shi. Ɗayyib.
Wa kana ya'tamidu ala kaffaihi. Wannan hadisin wa kana yaqulu innal ladaini tasjudani, wannan ba yana nufin cewa wai ga wanda za a fara haɗawa ba, ku bari in fassara muku shi. Annabi ya ce innal yadaini tasjudani, haƙiƙa hannaye guda biyu suna yin sujuda, kama yasjudul wajhu, kama yadda huska ita ma take yin sujuda, goshi kenan. Fa idza wada ahadukum wajhahu, idan ɗayan ku ya aza goshi ne, fal yada yadayhi, ya aza hannuwa ne. Kun ga ba ai goshi aka fara aza sannan ya aza hannu ba ko? An nufin da in kana sujuda ka tabbata yadda kake aza goshinka hannuwa ma ka aza. Wa idza rafa'a, idan ka ɗaukako su ma, falyarfa'uhu ma, ka ɗaukako su. Kun ga banda akwai wanda saboda sauri in ya ɗaukako daga sujuda nan ya bayan hannuwa saboda ya san ba daɗewa zai yi ba, sai ya koma koma. Bai wahala ɗauko su, da ya ɗauko Allahu akbar sai ya ba su nan sai ya koma saboda sauri. To ashe kun ga ba bai daidai ba, ɗaya ma sa'a ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan mutum ya ɗaukako kuma ya ɗaukako hannuwan, sai a ce kai yanzu saɓawa biyu kai, saɓawa ba haka ake yi ba. Sannan saɓawa Annabi ya ce hannuwan ya ɗauko sujuda su ma a ɗaukako su daga wajen sujuda. Wa kana ya'tamidu ala kaffaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dogara akan tafin hannuwa ne in ya tafi sujuda. Zan gaya muku abin da yake nufi. Wa yabsutuhuma, ya shimfiɗa su ga ƙasa, baya jimƙe su. Wa yadhummu asabi'ahuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya mace ya asabi'ahuma, faruttan su. Mun fahimta ko? Wa yuwajjihuha qibala alqibla, sai ya fuskantar da su suna kallon alqibla. Mun kiyaye ko? Abu nawa? Ya kasance yana dogara ga tafin hannu ne, haka ne? Ya kasance yana shimfiɗa su ga ƙasa, baya jumƙe su. Sannan ya kasance yana miƙe su, uku kenan ko? Yana mace su, uku kenan ko? Sannan yana fuskantar da su alƙibla. Ɗayyib. Yanzu ya ce wa yadhummu asabi'ahuma, Annabi na mace farta hannu ne ko? Ya wuce mu cikin sallah kusa da muka fara zuwa yanzu halaye uku. Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mace hannaye ne. Akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ware su. Wannan tafin hannuwan nake magana cikin sallah zuwa yanzu. Akwai inda baya mace su, baya ware su. Wa zai gaya min waɗannan wajaje guda uku gaba ɗaya da sauri? Bismillah. Tashi tsaye. Tashi tsaye. Eh. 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 Eh, bai wajen kabbar harama bai mace su kuma bai buɗe su, haka ne? Ka ci wannan. Wajen ruku'i kuma zai rabe su ko? In mutum ya ce wajen ruku'i wajen damƙa sai ya rarrabe hannuwa ko? Farutta sai ya rarrabe su. Eh. Eh, wajen sujuda kuma sai ya mace su. Ina fatan mun fahimta ko? Ka gani sanin sallah da dalili yana da fa'ida. Hatta da faruttan ka san halayen cikin sallah, lokacin da ake musu kaza, lokacin da ake musu kaza. Kaga yana bambanci da wanda kabbatawa kawai yake duye yadda ga dama. Ashe har da farutta cikin sallah guda Annabi sun san ya kabbata cikin raka'a guda, kowace raka'a akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi hannayen shi bai faruttan bai buɗe su, bai mace su. Akwai lokacin da buɗe su yake, akwai lokacin da mace su yake yi. Yaushe bai buɗewa bai macewa? Lokacin da ta ɗagawa wajen kabbara. Yadda suke aka kabbara sai ce Allahu akbar. Yaushe yake buɗe su? Idan ya tayi ruku'i inda zai damƙe mi sunan shi a guwayu ko, sai ya mace su ya damƙe guwayu. Yaushe yake mace su? Yanzu sujuda sai ya mace su ya haɗe. Sahabbai Allah ya yarda da su, komai na Annabi sai da suka ruwaito muna. Jiya da farauta ne kai fa cikin sallah duk gaba ɗaya sai da aka ruwaito muna. Wanda ya karanta ya sani, wanda bai karanta ba bai sani ba. Wanda ya zage su kuma ya halaka, ya shiga uku. Tayyib. Wa kana yaj'aluhuma hadwa mankibaihi. Annabi sansan ya kasance yana sanya tafin hannuwan nashi daidai da kafaɗa ta ya to sujuda. Wa ahyanan, wani lokaci kuma hadwa uznaihi, daidai da kunnuwan shi. Shi ma za mu zo mu yi bayani. Yanzu ba na ɗagawa ba ne, wajen kabbatawa watan daidai kunne ne ko? Watan kuma daidai kafaɗa ta. Yanzu a sujuda ne, watan daidai kafaɗa ta, watan daidai kunne ne za mu nuna. Wa kana yumakkinu anfahu wa jabhatahu min al-ardi. Annabi ya kasance yana tabbatar da yana makkanar da goshin shi da hanci ne ga ƙasa. Baya aza goshi ɗaya ya ɗage hanci. Kun fahimci wannan sujuda ko? Sai mutum ya kasance goshi ne bai kai ƙasa ba. Annabi sansa ya kasance baya haka nan. Wa qala lil musii salatihi, Annabi sansa ya ce ma maimuna na sallatai, idza sajadta famakkin li sujudika, idan kai sujuda ka tabbata a sujudarka. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya Annabi sansa ya ce mai, idza anta sajadta, idan kai sujuda, fa amkanta wajhaka wa yadayka, sai ka tabbatar da huskarka, goshinka, huskarka da hannuwanka, hatta yatma inna kullu azmin minka ila mawdi'ihi, sai kowace gaba ta natsu ta tsaya inda take. Ko sujuda an ka yi ba da an yi ake ɗaukakowa ba, sai ka natsu kana nan cikin sujuda. Wa kana yaqulu, Annabi sansa ya kasance yana cewa, la salata liman la yusibu anfahu, haka ne? Liman la yusibu anfuhu min al-ardi ma yusibu al-jabin. Liman la yusibu anfahu ko anfuhu? Anfahu?
Tayyib, la salata liman la yusibu anfahu min al-ardi. Anfahu ko anfahu? Ya ce anfahu zai kasance menene? Shine maf'ulun bihi?
مفعول به.
To sai kasance ko me? Anfa, ya anfa ya kasance maf'ulun bihi. To man la yusibu anfahu
من الأرض.
min al-ardi ma yusibu al-jabi, jabimi to. Duk irabin jabin shine irabin anfa.
Mun aiki ne.
Na? Ma yusibul jabin, muna cewa jabin da kuka ce maf'ulun bihi, wallahu alam. Annabi sun ce la salata liman la yusibu anfahu min al-ardi ma yusibul jabina. Babu sallah ga duk wanda bai samar da mahanci ne ga ƙasa abin da yake saman magoshi. Mun fahimta ko? Yadda yake kai goshi ne idan bai kai hanci ne haka nan, to babu sallah, babu sallah a gare shi. Daga sujuda tana da huska biyu. Sujuda tana da gaba, tana da baya. Mun fahimta ko? Akwai da ake so kai in kana sujuda gaba, gaban ka huskar ka tafi. Akwai da ake so bayan ka yayi. Yanzu a nan mun karanta yadda ake so gaban ka yayi. An faɗa mana yadda ake so goshi yayi da hanci ko da tahin hannuwa. Duk an gaya mana yadda ake so ya bai mu gwada yanzu na gaba kenan. Na gaba wanda za mu kanta na baya ne, yadda bayan ka ake so yayi kuma in kana sujuda. Ɗayi. Wannan ana yin sujuda bisa nan? Yanzu abubuwa nawa muka karanta wajen sujuda? Game da hannuwa dai mun karanta huɗu ko? Sannan kuma mun karanta game da yadda ba a so su taɓi gehe ko? Don haka yanzu abin da za mu fara yi, Malam Ismail ta tsaye ka ce honka. Ban kai gare ta? A ban kai insha Allah. Kuga yanzu magana hannu ya fara isa ko kafa ta fara isa? Wanda suka ce hannu ya fara isa, in ka ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, kai ta karanta haka kai ƙarshe abin da kake karantawa. In za kana ka ce Allahu akbar, su sai ka fara yin haka ko? Sannan sai ka aza, sannan sai ka aza. Mun fahimta ko? Mafi yawan malamai kuma suka ce sai ka fara aza guwayi ko? Haka in ka ce Allahu akbar sai ka fara aza haka, sai ka fara aza hannu sannan ka fara. Su wa'annan suka fara cewa kamar Ibn Qayyim cikin Zadul Ma'ad yayi shafi 10 yana raddi ga duk wanda ya ce da hannu aka fara azawa. Hadisin da'ifi ne, ba daidai ba ne ya ta kawo. Yace a in za a sujuda ma ai ko a hankali abin da a kusan kasa shi ka fara isa, sai ya kasance ka fara aza guwayi sannan hannuwa sannan goshi. In za ka ɗauka kowa sai ka ɗauko wanda ka fara aza, ka ɗauko hannuwa, ka ɗauko goshi, ka ɗauko hannuwa sannan ka ɗauko guwayi. Kun fahimta ko? Za ka ya ce lalle lalle da guwayi aka fara yi. To amma alhamdulillah mun dai samu fatawa manyan manyan mallamai, cikin su akwai mallami na Ibn Taymiyyah, akwai Imam Ahmad, akwai Imam Malik, akwai Ibn Baz daga baya, cewa duk wanda ka aza yayi. Don haka in za kana sujuda yanzu da wanda ya tafi da hannu ya tafi akan hadisi da kafa ya tafi akan hadisin Wa'il bin Hujr wanda Imam Abu Dawud da Tirmidhi ya rawaito, ya ce wal amalu ala hadha inda akthari ahli ilmi. In ya tafi da hannu kuma ya tafi akan hadisin Abdullahi bin Umar. Mun fahimta ko? Haka dukkanin su kuma babu iskali insha Allah ta'ala. Ɗayi mai sun fito sujuda ya gaba ake so ya kasance. Annabi sun sai ya ce in ya aza, ya aza hannaye ne. Hannayen ma su ake ko ba budewa ake ba ko? Don haka sai ya aza su a mace. Haka ne? Sannan a su huskanci alƙibla ko? Sai kasance hannuwanka sun huskanci alƙibla. Sai kasance ka aza hannuwan, sai ka aza su ko daidai ka faɗa ka in kai sujuda haka, sai kai sujuda haka. Allahu akbar ta yi. Kun fahimta ko? Don haka lokacin da ka zo masallaci da kuma ba ta kai akwai yashi, kana gudun ka taɓa hannuwanka, sai kasance ka wata sunna, sai ka ce to annabi sallallahu alaihi yana aza su nan. Kaga shi aka yi dalili. Dalili yana da kyau, karatu yana da kyau. Wani zai zo bai so aza su can, to shi sai ya dinga jin kyama kyama, sai kai wata sunna ce, wata sunna ce ana aza daidai abin da suka jaye hannuwanka daga kasa sai ka aza, sai kasance haka. Mun fahimta ko? Na biyu kuma wata yana kawo su daidai kunnuwa ne, kaga sai ka kawo su daidai kunnuwa haka. Mun fahimta ko? Don haka wannan shine nau'ukan sujuda a gaba, hannaye su miƙe, sannan a mace tsakanin farauta hannu ko? Sannan ko a aza su daidai kafaɗa ko kuma daidai kunne. Hanci ya taɓa goshi, goshi ya taɓa, haka ne ko? Ɗaya.
Allah shi ƙara ma imani.
Mu bashi haka ko za mu yi sujuda guda? Za ku bashi haka. Karanta na gaba. Saboda za mu karanta guda yanzu. Baya.
وكان
Na? Mina ne? Eh, wayu jafi ya dahi an jambahi, sai ya buɗe abin nan ahsanta, sai ya buɗe hannuwan shi ko? To haka yanzu ko ba mu sujuda ba za a gane ko? Ba a macewa ya kasance an mace hannuwa, ahsanta. Bismillah.
وكان يمكن أيضا ركبتيه وأطراف قدميه ويستقبل بصدور قدميه بأطراف أصابعهما القبلة.
Ahsant.
ويرص عقبيه وينصب رجليه، وأمر به، وكان يفتح أصابعهما. فهذه سبعة أعضاء كان صلى الله عليه وسلم يسجد عليها: الكفان والركبتان والقدمان والجبهة والأنف.
Ahsant.
وقد جعل صلى الله عليه وآله وسلم العضوين الأخيرين كعضو واحد في السجود، حيث قال: أمرت أن أسجد، وفي رواية: أمرنا أن نسجد على سبع أعظم على الجبهة، وأشار بيديه على أنفه واليدين، وفي لفظ: الكفين والركبتين وأطراف القدمين.
Ahsant. Wa fi lafdhin al-kaffaini wa rukubataini wa atrafa.
والركبتين وأطراف القدمين، ولا نكفت الثياب والشعر.
Ahsant.
وكان يقول: إذا سجد العبد سجد معه سبعة آراب: وجهه وكفاه وركبتاه وقدماه.
Akai ku duk fa'ilina ha. Duk fa'ilai na ha. Duk sujuda suka yi. Wajhu.
وجهه وكفاه وركبتاه وقدماه.
Ahsant.
وقال في رجل صلى ورأسه معقوس من ورائه: إنما مثل هذا مثل الذي يصلي وهو مكتوب. وقال أيضا: ذلك كفل الشيطان، يعني مقعد الشيطان، يعني مغرز ظفره. وكان لا يفترش ذراعيه، بل كان يرفعهما عن الأرض ويباعدهما عن جنبيه حتى يبدو بياض إبطيه من ورائه.
Ahsant.
وحتى لو أن بهمة أرادت أن تمر تحت يديه مرت. وكان يبالغ في ذلك حتى قال بعض أصحابه: إن كنا لنأوي لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مما يجافي بيديه عن جنبيه إذا سجد. وكان يأمر بذلك فيقول: إذا سجدت فضع كفيك وارفع مرفقيك. ويقول: اعتدلوا في السجود ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط. وفي لفظ: كما يبسط الكلب. وفي لفظ آخر وحديث آخر: ولا يفترش أحدكم ذراعيه افتراش الكلب. وكان يقول: لا تبسط ذراعيك بسط السبع، ودعم على راحتيك وتجافي عن ضبعيك، فإنك إذا فعلت ذلك سجد كل عضو منك معك.
Ahsant. Ne yana da wahala ko? Ake za ka zo. Tayyib. Wa kana yumakkinu aidan, nan ne? Wa kana yumakkinu aidan rukbatahu wa atrafa qadamayhi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tabbatar da guwayyunai da gefen dugadugan shi, a gefen farauta kenan wajen sujuda. Za mu zo za mu gwada yadda yake nufi. Kaga baya ne ko gefen dugadugai. A ƙarshen dugadugai da gaba kenan wajen farauta. Na? Kanun yatsu shine atrafa qadamaihi, wajen yatsun gaba ɗaya, ba kanun su ba ɗai. Yatsun gaba ɗaya akwai yadda yake musu, za mu zo mu gwadi. Wa yastaqbilu bi suduri qadamaihi, kuma yana huskanta da, ya za fassara suduru qadamaihi? Gaban tafin kafa shi, nan shine suduru qadam, nan shine sudur. Yana fuskanta alƙibla da shi, sai ya fuskanto da shi alƙibla. Bi atrafi asabi'ihi malqibla wa bi atrafi asabi'ihi malqibla. Haka nan kuma da su farutan, gehen farutan nan kenan wajen akaiwa, shi ma yana fuskantar da shi alƙibla. In yi sujuda shi ma zai fuskanci alƙibla kamar yadda za mu nuna. Wa amara bihi wa yarussu aqibaihi, sai Annabi san ya mace a idon sawun shi, a ƙawahun shi. Kusa mai abin yana cewa tarasu ko daga nan ne ana son ku mace ku haɗu in an ta sai da sau, shine wa yarussu. Kamar gini da gini yayi bulo da bulo, kun ga bai wa aza guda ya ɗara guda ko daidai zaka ganin gina, shine at-taras, shine liman ke cewa istawu tarasu, shine wa yarussu qadamaihi. Annabi san yana daidaita wa yana haɗewa tsakanin ƙawahun shi guda biyu. Sai me? Wa yansibu rijlaihi, ya kafe ƙafafu ne ya kasance tsaye suke. Wa amara bihi, kuma Annabi san sai ya umurci ayi haka. Wa kana yaftahu asabi ahuma, Annabi san sai ya kasance yana lankwashe faruttan, sai kasance faruttan ƙafa ba su tafi daidai ba duka, faruttan sun dibi alƙibla haka, ƙafa sai ta yi haka. Mun fahimta ko? Tayyib. Fa hadhihi sab'atu a'dha'in, wa'annan su ne gabbai guda bakwai, kana yasjudu alaihima, wa'anda Annabi san sai ya kasance yana sujuda akan su. Na farkon su alkaffani, tafin hannuwa guda biyu, ɗazu mun aza su mun gani ko?
Na biyu arrukbatani, guwayu guda biyu. Mun ce tabbatar da guwayun shiga ƙasa ko? Na uku alƙadamani, na uku a ƙafafu kenan. Amma ya ake fassara alƙadam? Na?
Diddige.
Eh to dudduge ba dudduge ake nufi ba. Al'aqib shine dudduge, amma alƙadam. Eh to a rijil kafa, al'aqib kafa, kila don shi larabci yake da yahi wani yare ko? Tayyib. Tahunan kafa, ahsanta, eh za a ci tahunan kafa, ahsantum. Tafin kafa shine alƙadam. Tafin hannu, tafin kafa guda biyu an hada nawa kenan? Shidda ko? Alkafani tafin hannuwa ko? Guda biyu. Wal rukubatani guwayu guda biyu. Wal qadamani tafin kafafu guda biyu ko? Wal jabha wal anf, da hanci da goshi su kuma duk guda ne. Sai ya ce wa qad ja'ala sallallahu alaihi wasallam al udwaini al akhiraini ka udwin wahidin. Annabi sansa ya sanya wa'annan gabobin guda biyu, hanci da goshi, ya sanya su guda ne fi sujudi, wajen sujuda guda yake ce musu. Haithu qala, lokacin da annabi sansa ya ce umirtu an asjuda, wa fi riwayatin umirna an nasjuda. Annabi ya ce an umurce ni in yi sujuda, ga wata riwaya ya ce an umurce mu mu yi sujuda ala sab'i abun, akan gabbai mai abu kashi, akan kasusuwa guda bakwai, watan kasai dai guda bakwai, kashi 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 guda bakwai. Alal jabhati, kashi kashi yayi wannan wasu tayi Kasusuwa, ƙasa, kasusuwa, ahsantum.
Ƙasa, ƙasa bakwai. Ƙasa.
Kai makwabcin masu nama ga gidan haka zaka san suna kashi. Tayyib. Alal jabhati, annabi sun ce na ɗayan su an umarce ni in yi sujuda akan goshi, wa ashara biyadihi ala anfihi, sai nuna zuwa hanci ne, ya ce an umarce ni in yi sujuda bisa gaɓoɓi guda bakwai, sai ya ce bisa hanci, sai nuna da goshi zuwa hanci. Wannan da goshi da hanci abu ɗaya ne, mun fahimta ko? Wal yadaini, da tafi hannuwa guda biyu, wa fi da hannuwa guda biyu, wa fi riwayatin, ga wata riwaya kuma alkaffaini, tafi hannuwa guda biyu, wa rukbataini, da kuma guwayu guda biyu, wa atrafal qadamaini, da kuma tafin kafafu. Wala nakfutu athiyaba wa sha'ra, kada mu daure athiyaba tufafi wa sha'ra ko gashi. Me yake nufi da kada mu daure gashi ko tufafi? Idan ka zo sujuda kana da zane, kakka tukunkuye shi, ka tukunkuye shi, su zane gare su ko? Kakka tukunkuye shi sannan ka yi sujuda. In babbar riga gare ka, kada ka tukunkuye ta, ka tukunkuye ta ka yi sujuda, sai ka bari ita ma ta yi sujuda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai gaya muna. Sannan gashi, in mutum zai sallah bai sa ribbon. Kusan ribbon ko? In namiji zai sallah bai sa ribbon, namiji ba ya sallah da ribbon.
Na'am.
Mun fahimta ko? Annabi sallallahu ya hana namiji ya sallah da ribbon. A sabanin mace, mace za ta iya sallah da shi. Mallai na harara ta. Ba a sallah da ribbon. Wannan duk yana cikin abubuwan da ke taba mutane iskali. To kuma kenan ana sa shi in ba lokacin sallah ba ko? Ana sawa, babu abin da ke hanawa. Amma waƙa sawa, Larabawa ke sawa.
Yawwa.
Mun fahimta ko? Kun ga mu ba mu da gashi da yawa. Wannan ya taba mutane. Mun to da hadisai cewa kitso, sai wani ya mamaki, ah, namiji na kitso, sabon manzo Allah suna da kitso, Hassan da Husaini suna da kitso. Don haka duk waɗannan abubuwan ba laihi ba ne.
Na'am.
Mi Allah a irin nan al'adar mu abi mu ba daidai ba ne, da kai za a ga kai kama da wani abu daban, don haka sai ka bari. Wannan aikin ba za ka ce haramun ba ne namiji ya kitso, ina fatan mun fahimta. Amma dai a irin bi'an mu sam za ka iya haranta mai yayi a irin bi'an mu. Sabanin shan giya, duk inda aka shata ko al'ada kowa ce haramun ne, ina fatan mun fahimta ko? Domin ita an hana ta. Amma kitso babu wanda ya hana namiji ya kitso, sam babu wanda ya hana namiji ya kitso, sai dai kowa da al'adar garin su. In garin ku ba a kitso, kai kitso zaka zan wani daban, za a yi kyamarka, kila kai koyi da kafirai. Amma baka cewa kitso haramun ne ga duk sahabban manzo Allah maza da kitso. Har yanzu in al'adar wani gari ana kitso, maza na kitso, sai su yi abin su. Babu hadisi ɗaya da ya ce kada namiji yayi, amma abin da hadisi ya ce kada a yi koyi da kahirai. To in kahirai na yi garin ku, kahirai ɗaya kasan suna yi, kaga bai kamata kai ba in kai kayi koyi da su. Don me yasa haramun? Don kai koyi da su, ba don shi ainihin kitson ba, kamar yadda yake za mu ji nan gaba. To don haka in an zo sujuda ba a son an kitso gare ka, in ba kitso gare ka bai kai za mu ji nan gaba. Ba a son a sa ribbon a ɗaure can baya, ana so in kai sujuda sai gashin ya faɗi ya sujuda gaba, ya sujuda ko ina ya kasance ya yi sujuda. Mun fahimta ko? Sabanin mace da yake ana son ta rufe shi ne, don haka ta sujuda ba za a bari ya tafi ƙasa ba. Irin wannan mu tsaya mu dogon bayani yan kawo nan sai nan inda muke dan abin bako ne gare mu, namiji ya kitso. Amma shi mai littafi a nan ƙasa ya ɗan yi taliki sai ya ce wannan keɓe yake ga maza, maza su abba a son su sa ribbon su sa kaza banda mata, don shi bai ma ɗauki cewa akwai kila inda waɗanda ke cewa ba a sawa ba, domin shi inda yake can inda masu fararen, to ni ma na zama aji ɗaya da masu kitso, kuma suna da kitso, kuma ba wani abu ne, daidai ne, ba wani abu ba ne, maza haka suke yi. Sahabbai sun zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hassan jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata sai sa tsoraye ne, sai sa ribbon can sai ya daure yana sallah. Sai Abdullahi bin Abbas ya zo sai ya cire mai ribbon.
Da ya gama sallah sai ya ce wa malaka wa ma ra'asi, mi dame ka da kaina ne, ya an ka zo ina sallah ka zo ka taba min kai? Sai ce Annabi sansan ya hana wajen sallah a haɗe gashi baya a ɗaure. Mun fahimta ko? Kuma abin da gari hadisi ya ce cikin Sunan Abi Dawud ya ɗaure tsorayen shi, yasa ya ɗaure. Kitso bai kasance al'adar mata ba ne ko maza. Lokacin Annabi sansan yana cikin abin da maza na yi mata na yi. Akwai abin da ke nuna cewa ba dukkanin mata ka yi ba. Shine hadisi Ummu Salma da ke cikin Sahih Muslim. Ummu Salma ta ce ma Annabi sansan, ya Rasulullahi inni imra'atun ashuddu dhafara ra'si afa anquduhu idza iktasaltu min al-janaba. Yace ya Rasulullahi ni mace nake mai yin kitso, in walwale shi in zo wankan janaba. Kaga yana cewa ba duk mata ka kitso ba kenan, babu buƙatar ta ce in duk mata na kitso ci ni mai kitso nake. Ina fata mun fahimta ko? Don haka wasu mata na yi, wasu mata na barin gashin su style. Duk irin wannan abin da ya kamata ka fahimta al'ada, da mace ta yi kitso da kar ta yi kitso duk daidai ne a kowane lokaci. Amma abin da bai halatta ko ta yi kitson ko bata kitson ba, wanda bai halatta ya ga gashin ba baya halatta ya ga gashin, wannan shine haramun. Ina fata mun fahimta ko? Ba wai yin kitson ba ko kuma rashin yin kitson. Namiji kuma shi ma al'ada yake dibi. Idan al'ada garin ku namiji bai kitso, to ko alama kada kai duka kitso. In al'ada garin ku maza na kitso sai kai abin ka. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi, kun babu wani abu da ya hana al'ada kowane mutum cewa mun dawo mu iska uwayen mu na yi ba, wannan ba addini ba ne, bai cikin addini. Abinda addini zai adiba me shari'a ta ce daidai ne, me shari'a ta ce ba daidai ba ne. Don haka ala kulli halin dai mutum baya naɗe gashin kai ne baya ya kasance ya naɗe shi, ya sa ribon ya naɗe shi idan yana sallah, haka nan tufafi baya mace su. Sai me? Ya ce wa kana ya ƙulu, Annabi sansa ya kasance yana cewa idza sajada al-abdu sajada ma'ahu sab'atu arab. Idan mutum yayi sujuda, bawa yayi sujuda, gaba bakwai ka sujuda tare da shi. Na farko wajhuhu, huska tai tana sujuda. Wa kaffahu, da tafi hannuwa ne guda biyu, kun ga uku kenan ko? Wa rukubatahu, da guwayu ne guda biyu, kun ga biyar kenan ko? Wa qadamahu, da kuma tafin kafafu ne guda biyu, bakwai kenan. Wa qala fi rajulin salla wa ra'suhu maqusun min wara'ihi. Annabi ya ce ga wani mutum da yayi sallah ya daure gashi ne baya ne. Kun ga kenan Annabi ya ce mai kaka kuma daure gashin ka? A'a, sai Annabi ya ce inna ma mithlu hadha mithlu alladhi yusalli wa huwa maktufun. Misalin wannan misalin wanda yake sallah ne an daure mai jiki, ya kasance bai samu yin sujuda daidai ba, domin ya hana shi ma gashi ne ya sujuda daidai. Ina fata mun fahimta ko? Sai nuna cewa a cikin sallah ne ba a so a yi haka, amma wajen sallah ba a hana yin haka ba. Wa qala aidan, Annabi sansa ya ce zalika kiflu shaytan, wannan rabon shaytan ne, wani ma'aunin ne shaytan ne ya anshe maka wani abu cikin sallah domin ya hana wani nau'in jikinka yayi sallah. Ya'ani maq'adal shaytan, yana nuhin inda shaytan ke zama ne. Ya'ani maghraza dhafri, yana nuhin wajen da ya daure tsorayen shi. Ji inda ya daure tsorayen shi. Kun fahimta ko? Shi ma yayi magana da magana cewa inda tsorayen shi. Don shi inda yake can maza na yin haka nan, ba wai ba wani laifi ba ne, al'ada ce kawai wanda yake nan, wanda gashi ne yawa ma askewa yake yi, saboda kila gashin kuma kila duk da ka bar gashin ka bai kaiwa irin yadda na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam in da shace kai Annabi sallallahu alaihi wasallam rabawa biyu yake yi, yayi gehen dama ɗaya gehen hagu, kowane gehe sai ya taɓa kafaɗar shi, haka gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. In kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aski to ya aske wanda ya wuce kafaɗa ne, sai ya kasance tsakiya nan ana ganin yanka haka, shi ake ce ma alfarak. In ka karanta ana sahabbai zai ce muna ganin farak ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine nan yana walƙiya, sai ya raba gashi rabi yayi nan rabi yayi nan, kowane ya kawo daidai daidai kafaɗa. Mun fahimta ko? Irin waɗannan abubuwan in baka da su ba cewa kake ai haramun ne ai haka nan, ba daidai ba ne kawai don kai ka tashi kowa sai gashi ne ai kamar naka, ai ni ba haushe nake, kowa addini shi ne na Hausawa ne, addini na kaza. Kusa ai ta hijacking wannan. Na taɓa baku labari, na yi ta ba da wannan labarin. Akwai wani bawan Allah da muka yi zama tare da shi, ɗan Sudan ne. Sai ya ga wani da muke tare da shi ɗan Kano ya sa taggo da wando da babbar riga. Sai zo ne mai wa'azi na cewa wannan haramun ne, wannan bai dace ba, wannan mubazzaranci ne, kasa wata ciki a ce kasa wata waje. Bakin gaskiya take nan, sai kawai tunda bai ana yi garin su ba, ya kiyasta shi ya kamata ya zama wannan mubazzaranci ne, wallahi daga zuciya take mai wa'azi ya ce wannan mubazzaranci ne, ga wani ciki tuwahi ayi sai dai kaza kaza kaza. Dan Kano yana da kayan harshe shi ma bai iya ba. Ya ce ni za ka cewa wannan mubazzaranci ne ko wannan randa abawa da kasa ga kanka, shi kuma ɗan Sudan ne ƙaton rawani, kai wannan ƙaton rawani yake. Ya ce wannan randa abawa da kasa ga kanka bata zan mubazzaranci ba, tana wa mutum nawa taggo da wando, yanzu kuma ka ce ni ne babbar riga. Sai ya yi shi wannan al'adar ku ce ku yi wannan ƙaton rawani, mu ma al'adar mu ce mu yi mu sa babbar riga, shikenan wannan. Kuma haka bai taɓa zama cewa in ka ga wani tunda ba haka kuke ba, tunda ba ƙube ya sa ba yayi laifi, tunda dai ba babban wannan rawani ya sa ba yayi laifi, wannan duk al'ada ce. Kowa kan abin da ya fi dacewa ya yi ta garin su haka ya fi dacewa, amma ba cewa kai haramun ba ne mutlakan duk wanda ya yi. Tayyib. Wa kana la yaftarishu dhira'aihi. Mun fahimta ko? Mun gama na baya. Saboda haka bari mu gwada yadda yake yi na baya. Wannan duk ƙarin bayani ne. Mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sujuda daga gaba ko? Yadda ake so komi ya yi, goshi da hanci, sannan farta hannuwa ko wajen kafaɗa, Ko wajen kunne. Sannan dukkanin su su yi me? Dukkanin su su fuskanci alƙibla. A baya kuma kamar da muka karanta yanzu, ya kasance yana yin sujuda da wannan ko da guwayi guda biyu ko? Sannan kuma farta sai ya miƙa su. Wa yaftahu, kun ga yaftahu inda kuke ko? Sai ya mace asabi abu, sai ya musu haka, sai ya fuskantar su alƙibla. Mun fahimta ko? Baya haka ya buɗe su kuma sai su ma sai ya mace su, sai ya fuskantar da su alƙibla. Mun fahimta ko? Sai waya russu aqibaihi, sai ya haɗa dugadugan shi haka. Mun fahimta ko? Sai ya haɗe su, ba a sujuda haka ya kasance ka buɗe su haka.
Na'am.
Dole sai ka me waya russu, ka daidaita su, ka mace su, haka ake yi. Mun fahimta ko? Don haka haka ake sujuda, sai wa'annan faruttan sai su fuskanci alƙibla. Kuna kallon da suke kallon alƙibla ko? Sai kasance sun kalli alƙibla, sannan ka mace su da can ƙasa. Guwayyunan kuma ga sunan sun buɗe, hannaye kuma ga sunan ka aza daidai suna fuskantar alƙibla. Abinda mun faɗi ba ɗazu na yujafi, sai kasance ka nisanta haka. Nisantawa tana yiwuwa ne idan kana sallah kai ɗaya ko kai ne liman.
Na'am.
Idan cikin sahu kake ba ka iya nisantawa. Amma nan cikin yanzu za mu karanta abinda Annabi sansa ya hana na cewa kada ka shimfiɗa su duk yadda hali yayi, kada ka shimfiɗa su yadda kare ka shimfiɗawa kai haka.
Sallallahu alaihi wasallam. In bishan alkalb. Na'am.
Za mu kawo inda Annabi sansa ce ka dogara ga tahin hannuwanka, sai kasance ka ba da ƙarfi gare su, ka huta a gare su ka ba da ƙarfi, baka shimfiɗa su haka za ka aza tafin hannuwa. Ina fatan mun fahimta ko? A baya kun fahimta yadda aka yi ko? Amma ta kafafu farta su fuskanci alƙibla ko? Ai Allah ya sa mu fahimta. Wa kana la yaftarishu zira'aihi, annabi baya shimfiɗa zira'i ne guda biyu, shine mun ka faɗi yanzu shimfiɗawa. Bal kana yarfa'uhu ma anil ardi, yana ɗaga su daga ƙasa, yana ɗaga hannayen daga ƙasa bancin tafin hannuwa ne. Wa yubaiduhuma an jambaihi, yana nisantar da su daga gehe ne, hatta yabduwa bayada ibtaihi, har aga farin hamucce ne, min wara'ihi ta bayanai. Walau anna bahmatan, da ƴar ƙaramar dabba aradat an tamura ta yadaihi marat, in ta so ta wuce za ta wuce, da annabi ke budewa haka in yayi sujuda, har in ƴar ƙaramar dabba ta so tana iya wucewa tsakanin wannan wuraren. Wa kana yubaligu fi dhalika hatta qala ba'd ashabihi, ya kasance yana kai iyaka ga budewa har wasu sahabbai ne suka ce wa in kunna lana'wi li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance muna jin tausan annabi sallallahu alaihi wasallam, muna tausaya mai, mimma yujafi bi yadaihi an jambaihi, ga yadda yake nisantar da gehen hannuwa ne daga gehe ne, yake da hannuwa ne daga gehe ne idan sajada in yayi sujuda, yadda annabi ka buɗe wan sai sahabbai sun ga tausayi ne. Wa kana ya'muru bidhalika, akwai magana ne?
A'a, cewa ne na ga suna kyauti sai su buɗe hanyar oba.
Eh to kai yayi oba ka cutar da na kusa gare ka a hasanta.
A ko shi ɗaya kai sai ya buɗe sai ya.
A wannan miƙewa ne, an mun faɗi yadda ake sujuda. In kana so ka gane menene daidai da annabi ka yi, muka ce ka yi sujuda sai ka auna zira'i 3 sai ka yi tsaye na farko. In ka yi sujuda sai ka bar inda akuya ka wucewa daidai da ka buɗe haka nan, haka ya kamata ka dinga buɗewa wajen sujudar ka. Tayyib. Sai me?
Wa kana ya'muru bi dhalika.
Wa kana ya'muru bidhalika, annabi ya kasance yana umuni da haka da anisan ta hannuwa kada aza su ga ƙasa. Fa yaqulu, yana cewa idza sajadta fada'a kaffaika, idan ka yi sujuda ka aza tafin hannuwanka, wa rafa'a mirfaqaika, ka ɗauke marafiqanka, guwayyun hannunka ka ɗauke su, da mutsanka ka ɗauke su. Wa yaqulu, annabi sansa ya kasance yana cewa itajilu fi sujudi, ku daidaita a cikin sujuda. Wala yabsut ahadukum dhira'ihim bisata kama wa fi lafdin kama yabsutul kalbu, kada ɗayanku ya shinhida tahi zira'i ne da mutsane kamar yadda kare ka shimfiɗawa in ya kwanta. Kowa sai da kare ke kwanta ko? Ɗayi. Sai me?
Wa fi lafzin.
Wa fi lafzin akhara wa hadithin akhara, ga wani lafzi, ga wani hadisi kuma annabi ya ce wala yaftarishu ahadukum zira'ihi iftirashal kalbi, kada ɗayanku ya shimfiɗa zira'i ne guda biyu kamar yadda kare ke shimfiɗawa. Wa kana yaqulu, annabi sansa ya kasance yana cewa la tafsud zira'aika basda sab'i, kada ka shimfiɗa zira'inka da mutsanka kamar yadda masu dagi, namun daji masu dagi suke shimfiɗawa, haka zaki ke kwantawa ko haka duk wayannan abubuwan suke kwantawa. Annabi ya ce wadda'im ala rahataika, ka nemi taimako, watan ka dogara ga tafin hannuwanka. Wata jafi an dab'aika, ka nisantar suwa daga gehen jikinka dan ka nisantar da hannuwanka daga gare shi. Fa innaka idza fa'alta dhalika, idan ka yi haka, sajada kullu udwin minka ma'aka, ko wace gabar ka za ta yi sujuda tare da kai idan ka yi haka nan. Nan za mu dakata, abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mai shafe cikin littafanmu.